Kowa dai na gari kai na. Me haka ne Maryam? Me haka? Na lura wasu abubuwan a cikin gidan nan da gangan kike da bi kike yin sa.
Ban gane ba, kamar da biyu kamar yaya, dakta?
Nawa Islam take? Dan ba sai sallah ba, sallah ya wuce ta, zaki ce wai sai kin tashi ta tarama. Kamar ba ke kika haife ta ba. Na yadda da tarbiyya ta addinin Musulunci, amma wasu al'adun ban yadda da su ba. Kar ki manta, a shekarun Islam alƙalami bai haukanta ba. Saboda haka dan wata sallah ta wuce ta yanzu, bai zama dole a ce sai an takura mata ta yi ba. Nuna mata ake yi a yanzu. Akwai lokacin da addinin Musulunci ya umarci cewa idan ma yaro bai ba a dake shi. Amma yanzu Islam ba ta kai wannan lokacin ba. A dai ci gaba da nuna mata muhimmancin ibada, ba forcing ɗinta ta yi ba.
Ko da a ce alƙalami bai hau kanta ba, ya zama dole nuna mata addinin Musulunci domin ita tun yana ɗanyi ake lankwasa.
Ah! Maryam, ina ta jira ki ce min ga abinci kin gama zo in ci. A cikin lokaci na so ya kure, ko so kike sai na makara ne? Ina breakfast ɗina?
Abinci kuma? Ai na ɗauka ka daina cin abincin gidan nan. Kai da ka ci abincin gidan nan ba shi da daɗi?
Maryam.
Rayuwata na yau dace a zuciyata kin zama haske, duka idanu ya yi rufewa baya ganin kowa duka sanke kin wuce yar sarki a guri na, a dole ne in buga miki take. Zan tabbatar da yabo na kanki ba rabuwa in ba ajali ba.
Ya an samo mana ɗan kayan maƙulashe ne?
Bayan kayan makulashe? Don wulaƙanci wai yau ma ba girki a cikin gidan nan ba? Ta bani da yunwa?
Saboda me kenan?
Ba jiya na gaya maka na ci abinci ta ba daɗi na ki ci ba?
Oh, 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 ta rama kenan.
Ah to, wai tunda na ci abincin ta babu daɗi, to shikenan, tunda bana so, daga yanzu an daina ma abin da bana so. Ka ji wulaƙanci.
Wato tun da ka ce bai yi daɗi ba, to abincin ma an huta an daina yi kenan.
Haka dai take nufi.
To kai kuma ai ina ga abin da ya kamata ka yi shine ka ƙaro aure. Idan ka ƙaro aure to kaga ita ta huta da girki kenan. Sai ta huta abinta, ita amarya ta yi ta yi.
Haba Abbas. Kai ma ka san ba ni da ra'ayin ƙara aure. Ba na son na yi mata biyu.
Kai da ana auren rabi, ita kanta wannan da na raba biyu, na ajiye rabi na aika ta gidansa sun samu wani sun bashi raba.
A'a dai dakta, ka ce min dai kana tsoron ta dai kawai shine.
Tsoron me? Me abin tsoro a ciki? Ba maganar tsoro ba ne, kai dai ka san policy na. Ba ni da wannan policy din a rayuwa.
A'a dai dakta, kada fa in je in gaya mata kuma a samu matsala.
Me za ka gaya mata? Wannan shine gaskiya guda ɗaya. Kaga, na tabbata kai ka ci abinci ka ƙoshi. Yanzu ko ni kaina har wani jere-jere nake ji saboda yunwa, saboda tun jiya da daddare ma ni ban ci abinci ba. In ba kaddara ba me zai kai mutum ya ci wannan abinci?
A zuba zuba ka samu relief.
In ya fi ji. Amma wa alaikum assalam. Abbas.
Ni fa na tashi. Gida zan wuce ne.
Da wuri haka?
Ah, to ai gani ne makarantar shiru. Kuma kaga ɗalibai suna hutu, na kuma riga na gama makin exams ɗina. Kawai hira kawai nake zuwa.
In gaskiya ne, ni gashi ban gama maki ba har an kusa dawowa.
Yaushe ne exactly date ɗin da za a dawo ne?
Ina jin next Monday za su dawo, yan firamare da secondary. The following week kuma shine mu dawowar mu.
Okay. That's next week Monday kenan za a yi prize and giving day na yan staff school ko?
Kwarai haka ne. A Monday da aka dawo a ranar za a yi, don kafin su fara duk wasu activities na makaranta suke so su yi. So ina tunanin ranar Monday za su yi insha Allah.
Allah ya kai mu Monday ɗin. Ah, ni zan wuce. Sai Monday ɗin Allah ya kai.
To shikenan Abbas, thank you. A gaida mutan gidan.
Sai za su insha Allah.
Allah ya tashe mu lafiya. Ni insha Allah yanzu nan da na ƙarasa zan wuce.
Wato kana ji?
Ina jin ka.
Wato manyan mutanen nan namu, wato 'yan siyasar nan sai a hankali.
Haba, ɗan siyasar Najeriya kuma, Allah na tuba.
Eh. Wato ɗazu nake ji ana faɗa a labarai.
Eh.
Wai an sace naira ɗai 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 har biliyan 200.
Biliyan 200?
Ƙwarai kuwa.
Kai Audu.
Kai ka san ku ko nawa ne biliyan 200?
Na san da yawa.
To bari in gaya maka biliyan 200 nan da ake zance idan aka kawo ta nan aka samu mutum miliyan 10 sai sun shekara 10 suna ci bata ƙare ba.
Eh. Eh. A fa in ka ga haka fa kana nufin kenan gaba ɗaya mutanen jihar Kano in aka bi ɗaya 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 aka ba kowa miliyan 1 fa za ta ishe su.
Sai kuma kai. Ai kuɗi ne masu ɗimbin yawa nake gaya maka.
To, Audu kenan.
Yo ai wannan kuɗi da kake ji da kake ganin su ko idan ni na same su.
Wai Audu.
To ai baka sani ba.
Eh.
Kuɗin nan fa ba su yawa ne sosai.
A haba.
Wa alaikum salam.
Amma alaka salam.
Ya hujjaj. Baka da shigowa.
Baka zuwa.
Sanna zuwa. A me ake so ne Alhaji?
Da Allah lemo nake so da kuma ayaba. Amma ka tabbatar wanda za su baka za ka bani sun fi kowanne zaƙi a wannan gurin.
To babu laifi. Ka samu. Alhaji wayannan sun yi?
Ka tabbata sun yi daidai da abin da na gaya ma ina da buƙata?
Eh, ai ka san daidai sai Allah Alhaji. Amma ni dai na tabbata kayana masu kyau.
Malam ba yaƙini nake so ka ce min kana da shi. Tabbaci nake so ka bani sun yi daidai da abin da nake da buƙata. Domin ni ɗin nan da ka gani ba na yafa laifin da aka yi min shi bisa ganganci da kuma rashin sani.
To Alhaji, idan kuma laifin amma ana sadaka.
Sai in bar mutum da Allah da kuma yanke mu'amala da shi.
Haka.
Alhaji, gaskiya ni dai kayan nan ba ɗanɗanawa ne na ji ba. Amma ni dai na tabbatar maka ina da yaƙini kayana masu kyau.
To ka sha mana ka ji.
To Alhaji, idan har na ci ayaban nan na kuma sha leman nan, to ka tabbata fa har da su zaka biya kuɗin nan.
Akan me zan yi biya idan ba su yi daidai da abin da nake buƙata ba? In har sun yi daidai da abin da nake buƙata, zan iya siya. Idan ko ba su yi ba, ka sa a ranka ba zan siya ba.
To ni dai ina ganin Alhaji, amma ta ka zo ka duba kayan nan wanda suka yi maka sai ka zaɓa ni ciniki kawai. Bismillah.
A ƙas kenan abokina.
Ina ma zance.
Ina jin ka.
Wato miliyan biliyan 200 nan. Haba, in ni na samu ya ka gani?
Muka samu ne.
Kake bata jikinki ko?
Daddy, me yasa wai Mommy ba za ta sha lemu ba?
Ki tambaye ta da kanki. Ka tana.
Mommy, me yasa ba za ki sha lemu ba?
Islam, sha abinci kin ji? Ba na sha.
Baby na. Mu sha kankana, abarba, gwanda da lemon mu kaɗai. Kada mu ba mai ruwa. Kin fahimta?
Daddy, ai Mommy ba ta rowa kuma ta ce duk mai rowa ba kyau.
Islam, a wasu lokutan wasu sukan faɗa miki magana su ce ka yi abu. Alhalin su kansu ba sa aikata wannan abin da suka faɗa. Bai kamata ki ringa kama maganar kowa ba.
Wai Dakta, me yasa kake so ka dinga ƙaryata ni a gaban yarinyar nan ne?
A gurin ki na koya.
To shikenan, idan har baka yi sharar masallaci ba kai na kasuwa.
Ko da sharar coci ce idan mutum ya yi akwai lada, tunda wataƙila biyansa za a yi, balle kuma sharar kasuwa.
Daddy, wai me yasa kuke faɗa?
Wa ya gaya miki faɗa miki?
To ai na ga duk abin da take so ba ka so, duk abin da kake so.
Kin gane ko baby na? Ba faɗa miki ba. Wasa muke yi da umma, kin ji ko?
To me yasa ka hana ta lemo ita kuma ta hana ka abincin safe?
Kin ga, na gaya miki ba faɗa miki ba. Wasa muke yi, kar ki ƙara faɗin haka, kin ji ko? Mu sha lemon mu. Kin ji ko? Kin ga sai mu je ki kwanta. Ya kamata mu canja tsarin rayuwar da muke. Na lura tsarin rayuwar da muke yi ba mai kyau ba ne, domin zai taɓa personality ɗin Islam.
Ai ba ni ce zan canza tsarin ba, kai za ka canza tsarinka. Sai mu zauna lafiya.
Me tsarin nawa?
To ni ma me nawa tsarin?
Maryam, idan na ba da umarni a cikin gidan nan, ba kya bi. Haka kuma ba kya barin Islam ta bi.
Idan har ka ga na yi haka to umarnin ba mai kyau ba ne.
Ya kamata mu daina wannan yawan samun saɓani. Mu daidaita kanmu. Na lura yawan saɓanin da muke samu a cikin gidan nan zai iya taɓa tarbiyyar Islam.
Ai dalilin da ya sa kenan saboda ba na son ya taɓa tarbiyyar ta, shi yasa nake son ɗora ta akan turbar addini da kuma gargajiya domin ta tashi da mutunci, ta tashi da al'adarmu, ba wai yaro ya tashi da lesson shine kaɗai abin da ya kamata ya yi ba.
Maryam, ba wai addinin Islam ne ban yarda da shi ba. A'a. Idan Islam ta samu halayya na ƙwarai, idan ta yi ilimin, za ta fahimci addinin da rayuwa daidai yadda ya dace. Amma idan tana da ilimi zalla shi kaɗai ta koya, ba ta da halayya ƙwarai.
Hali ai ana buƙatar yaro ya samu hali na ƙwarai.
A'a, ana koya wa yaro ne halayya ta ƙwarai daga ranar da aka haife shi har zuwa ranar da shi da karan kansa zai gane wannan halayyar ita ce ta ƙwarai, waccan halayyar ba ita ce ta ƙwarai ba.
Wannan koyarwa ku ce ta boko, amma ni ba haka na taso na tar ana yi a gidanmu ba.
Wai me kika ɗauki boko ne? Me kuka ɗauki boko? Kun ɗauka kawai Turawa su ne suka gina boko? Wannan maganar ba haka take ba. A cikin waɗanda suka ba da gudunmawa a wajen gina ilimi na boko, manya-manyan philosophers da manya-manyan scholars da duniya take ji da su a ilimi, akwai manya-manyan bayin Allah musulmai irin su Ibn Sina, Abdulrahman Ibn Khaldun, akwai su da yawa, kuma sun ba da gudunmuwa wajen ba da tsarin yadda za a tarbiyyantar da yaro a rayuwa.
Duk da haka akan al'adarsu suka yi, ba akan al'adar Bahaushe suka gina ku.
Kina nufin ki ce min al'adar suke haramce kenan?
Ni ban ce haram bane, amma babu abin da zan iya cewa a yanzu.
Shikenan, magana ba ta ƙare ba. Ba tun da weekend za mu je shopping. Kar ki manta, addinin Musulunci ya ce ko ina na jikin mace tsaraici ne in ban da fuskarta da hannunta. Shigar ki gabaki ɗaya baki shigar banza ba a matsayin ki na mace ko matar aure. Menene na ɗauko wannan niƙaf ɗin ki saka? Kin san irin security challenge da muke da shi a ƙasar nan, kuma inda za mu je cikin jama'a ne. Kin sani jama'a ɗarɗar suke. Na gode, na san baki shigar banza ba. Ki buɗe fuskarki da hannun guri ana wujijjiga mini. Shiga, shiga baya, kina baya. Ki banni da mama a gaba ko muna yi muna hira. Je ki shiga. Ai kin ga abu ya yi ko?
Ka san babban tashin hankali na wallahi Dr. Munir, saboda idan bai gyara mun jarabawa na ba za a iya kora ni.
Allah karka damu. Zuwa za mu yi har ofis mu same shi. Duk ba wani abu ne ba da tashin hankali ko wani.
Wai cewa kake cewa mu je ofis mu same shi? Akan fa zuwa ofis ɗin wasu da suka ja irin matsala ta ko rasi.
A'a, ba wannan normal ne. Normal ne. Amma ne a'a, anytime za mu iya zuwa mu.
Dakta, da kwana. Na yi. Ai ga dakta.
Kai dama ce fa ta riske ka yanzu. Kai amfani da wannan damar yanzu. Ko dan darajar matarsa ma sai ya gaya ma abin da ake so.
Kafa ya dizga ma a cikin mutane, ka san shi mai taurin kai.
Kan me? Mu je lala.
Malam, gurin ka. Sunana Musa, ni ne wanda kake ɗaukar course ɗinmu, shi ne na ɗan samu matsala a course ɗin, na zo ka taimaka ka gyara.
Ok, ya kai?
Ba ni da CA ɗinka ne.
Ya kai baka da CA?
Sakamakon mahaifina bai da lafiya, ina zaune a gurin shi, to shine na rasa wannan CA ɗin.
Kai likita ne ko kuma ni na ɗora mahaifin naka rashin lafiya? Dala malamai, kar ku ɓata lokaci, kar ku ɓata kanku lokaci. Ku tafi ku bani guri.
Ba zan iya taimaka maka ba, ba zan iya gyarawa ba.
Malam, dan Allah ka taimaka min, wallahi idan ba a gyara min ba ka san kora.
Sa doka, to ko baba ne ya keta doka ko ya karya ta, to hukunci sai ya bi kansa, balle wani banzar bazara. Wannan matsalar da muke fama kenan da ita a Najeriya, alfarma. Ba ku da aiki sai son a yi alfarma. Idan ba yi ba, ba ku da aiki sai zagin shugabanni da mu malaman makaranta. Ban hana shi ya zauna ya karatu ba. Ban ga dalilin da zai sa in taimaka masa ba tun da bai ba. Sauran da suka tsaya suka yi karatu suka sami CA ɗin fin sai ya kome.
Yanzu mutumin nan tafiya ya bani? Amma gaskiya ba shi da kirki wallahi.
Hajiya, tafiya yayi?
Tafiya ya bani.
To, idan ba za ki damu ba, ga adadin sunan mutum sai ki je mu kai ki wani.
A'a, ku bashi, kan ɗora muku wahala.
Ki yi haƙuri mu je.
Ai kin ga dan halak shi ake wahalarci, tunda kin kyautata mana mu ma wallahi ya kamata mu kyautata.
Gaskiya ne.
Shi kenan, mu je. Amma gaskiya abin da kai mun ban ji daɗin sa ba, yanzu aika to ka banni a can. Gaskiya abin da kake mun baka kyau.
Ke kin kyauta? Ke kin kyauta abin da kika yi mu a cikin mutane? Za ki nemi ki ci min mutunci?
Yanzu ya kamata a ce ka taho ka banni? Ka ja mota? Kana kallo na ka ja mota ka kawai ka taho gida?
Ɗazun nan kamar fita me kika yi? In ce niƙab kika ɗauko kika saka saboda munafunci, wai kan wasu maza su ganki. Su waɗannan da kika je kika shiga maganar su, me haɗin ki da su? Ƴan uwanki ne? Maharamanki ne? Kin san su?
A'a, gaskiya ne, dole a gaya maka. Kai me yasa duk lokacin da aka ɗauko zancen gaskiya ka ce kai ba ka za yi ba? Me yasa kake yin haka ne?
Wace irin gaskiya? Wace irin gaskiya a cikin wannan magana? Ba magana gaskiya a cikin wannan domin na fiki. Na yi magana, na yanke hukunci. Idan shawara kike so ki bani ta gaskiya, sai ki bari ki ja ni gefe, ko in mun zo gida ki yi min magana, ki bani shawarar da ya kamata. Amma ba a gabansa ki nuna musu cewa ni ba ni da mutunci, ke kin fi ni mutunci ba. Me za ki samu a haka?
Sai dai ka yi haƙuri don ko in na ga abin da bai kamata ba wallahi sai na faɗa. Baka tunanin cewa komai zai iya komawa ya je ya dawo? Ƴar ka fa za ka ringa tuna yanzu aka yi wa Islam haka fa. Ya za ka ji?
Why? Me yasa kike ƙoƙarin blackmailing ɗina with emotion ne? This is emotion blackmailing.
Babu zancen blackmailing, babu zancen black.
This is emotion blackmailing. Da an tashi magana ki sako yata a ciki, da an tashi magana ki fake da yata a ciki. Wannan maganar yata ce? Idan kina son ki taimake su, za ki iya ja na gefe ko ki bari in mun zo gida ki min magana. Amma ba a titi na yanke hukunci ki nemi ki ci min mutunci a gaban su ba, ki nuna mun su ke kin fi ni mutunci. Me za ki samu a ciki?
Yanzu da ka ja mota ka banni a can, hakan da ka yi daidai ne?
Oh, wannan sai saka idan an zo wani abin da bai shafe ki ba kar ki shiga.
A wannan ba hujja ba ne, dole ne in gaskiya ta zo dole ne in faɗe ta.
Gundumemiyar hujja ma kuwa. Ni ku nake da hujja gundumemiya. Na fi ki. Kin ga abin da kike ko? Kin ga abin da kike. Ba ni ki din.
Oh, sai yanzu ka san ina da wannan mutunci, ina da wannan daraja, ka tafi ka baro ni a can.
Malam, Allah buɗe mana gida. Haba. Haba. Ni ma Za ka ringa katsalandan a cikin al'amuran rayuwata, Abbas, har ta ringa.
Dakto, Maryam fa ba 'yarka bace, ba kuma ɗalibarka bace, matarka ce. To yana da kyau duk shawarar da ka yanke a zuciyarka, to yana da kyau ita ma ka sanar da ita. Tunda ba wai mulkin soja ake yi. Juma'a domin mu tattauna wasu matsaloli da suke ƙoƙarin tasowa a cikin ahalinmu tsakanin dokta da kuma matarsa Maryama. A iya sanin da na yi wa dokta, mutum ne mai haƙuri, mutum ne da yake da tsari da dokoki masu tsauri. A sanin da na yi wa Maryam kuwa, matar kirki ce, amma kuma tana da gajin haƙuri. To a iya sanina dai Maryam tamkar ƙanwa ce a gurina, tunda mahaifinta aminin mahaifin Fa'iza ne, ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne, mai gida.
To saboda haka, Dakto, ka yi haƙuri, ka ƙyale Maryam ta ci gaba da tarbiyyantar da Islam bisa doro na al'ada, tunda na san hakan ba laifi ba ne. Ke kuma Maryam, ke ma ki yi haƙuri ki ƙyale dokta ya ci gaba da koyar da Islam abubuwa a zamanance. Na tabbata hakan ba zai zamto laifi ba in dai bai saɓa wa koyarwan shari'ar musulunci ba.
Abin da yake faruwa a gaskiya mun kasa fahimtar juna ne, shi ya kasa fahimta ta, ni ma na kasa fahimtar sa. Shi komai ya fi so a yi shi akan tsarin boko. Ba wai na ce boko laifi ba ne, a'a, so nake a ɗora Islam akan hanyar addini da al'ada a wannan shekarar nata.
Doktor, ka ji abin da ta ce.
Naji. Amma ya kamata Abbas ka fahimtar da ita ta san cewa rayuwa sai a hankali. Akwai state da ake zuwa dole sai ka nuna yaronka yadda kake so ya taso. Ban ce ba na son fa'yata ta yi addini ba, kar a yi min sharri. Yawwa, amma me ya kamata mu nuna wa Islam muhimmancin karatun boko a rayuwa. Karatun boko daidai ike da karatun addini saboda duk ilimi ne. Amma kana ringa min sharrin cewa wai ba na son ta yi karatun Islamiyya.
Maryam, na fata kin fahimci abin da yake nufi.
Na fahimta.
Ka kuma fahimce ta kai ma.
To, na fahimta, Allah ya sa ni ma an fahimci abin da nake nufi.
To da Allah abin da nake daɗa so in jawo hankalinku akan shine da Allah ku ci gaba da haƙuri, ku ci gaba da tarbiyyantar da ita akan abin da za ku yi alfahari da ita, ita ma idan ta girma ta yi alfahari da ku. Amma dai dole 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 dai Maryam dai sai an dai ƙara haƙuri dai da juna da Allah da.
Insha Allah.
Insha Allah.
Ai Allah ya dare gari ya waye. Maryam, an dawo hutun yara, yanzu kullum za a kuringa sani ina latti. Ya kamata tunda kin san yarinyar nan tana zuwa makaranta, in an tashi a tashe ta da wuri a shirya ta. Amma yanzu tun ɗazu na fito wajen minti nan ko zauna ba sai ta makara?
Kai haƙuri. Kuma insha Allah haka ba zai ƙara faruwa ba.
Kin fi so dai kullum tana makara kenan. Baby, kin shirya? To mu je ko? Amma akwai wani abu biki ne karatun da aka koya miki jiya ba.
Wacce
Addu'ar fita daga gida.
Bismillah tawakkaltu ala Allah la hawla wala
Wata illa billah.
Alhamdulillah. Kin yi daidai baby na, Allah ya albarka.
To Allah ya dawo da ku lafiya, Allah ya tsare.
Allahumma amin. Amin amin.
Ku dawo lafiya.
Na mai gadin nan.
Islam. Ina mai gadin yake?
Ga hukumin ɗakin ki na gani sai na fice da sassafe.
Wa ya sani?
Buɗe mu sai mu.
Yanzu dan Allah baka zo ba. Motar nan ta ki tashi. Sai kai yarinya makaranta ne, kuma ga sha yanzu ina titi, lokaci yana kurewa, ka san babu daɗi. Ina dai gurin da nace maka ina nan mana. Okay, I'm waiting for you, please.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Malai, na kwana?
Barka da na gajiya.
Motar matsala ta samu ne?
Da mun ta yi. Ko ban san meye matsala ba, amma dai na kira baka ne.
To malam, idan babu damuwa ɗauki Islam mana sai na kai ta makaranta.
Kai kuma naka aikin fa.
A ba komai, ai duk aiki ne.
Ki manta komai ba ko? To shikenan. Yawwa. Na gode fa sosai. Hello, salamu alaikum.
Assalamu alaikum. Malam. Eh, na kai ta.
Alhamdulillah, masha Allah, masha Allah. To na gode sosai. Thank you very much.
Ba komai, ba komai.
Yawwa, na gode. Allah ya sa.